إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine darasi na 102, yau 6 ga watan 4, watan Rabi'u Thani, ma shekarar ta 46 bacin 1000, yau 9 ga watan 10, watan Oktoba, shekarar da 24. A karatunmu na Sharhul Aqida Tahawiyya, insha Allah, a littafi irin nawa, muna shafi na 230, 230, daga ɓangaren dama, daga sama layi na huɗu, daga sama layi na huɗu ɓangaren dama. Ɗaya littafin kuma shafi na 242, 242, shi ma daga ɓangaren dama, sakin layi na farko, sakin layi na farko. Muna cikin bayani da malam yake sharhi game da faɗinsa wa nu'minu bil mala'ika, muna imani da mala'ika. To yana magana akan imani da mala'ika da yadda kuma wasu al'umma suka ɗauki mai ake nufi da imani. Sannan ya ɗora magana akan rukunan imani guda biyar. To shine ya kawo magana akan ƙarin wasu rukunai guda biyu. Ya ce wa ƙala Abu Talib al-Makki. A ƙasa malam ce Abu Talib al-Makki shine Muhammad ibn Ali ibn Atiyya al-Harithi, Abu Talib al-Makki az-Zahid. Az-Zahid mai gudun duniya, mutumin Makka, al-Makki. Ya halatta a kira mutum da suna Makkiyu, mutumin Makka, ya zama suna ko ya zama kuma wato kamar laƙabi, duk ana iya gaya mutum Makkiyu ko al-Makkiyu, ya zama wato laƙabi gare shi. Alwa'id mai yin wa'azi, sahib Qutul Qulub, littafi ne mai suna Qutul Qulub. Malamai da dama sun rubutu akan Qutul Qulub. Mai Qutul Qulub? Abincin zuciya, wato duk abin da zai ƙara zuciya ƙarfi da imani da karsashi da sanin abin da ya kamata mutum ya kauce abin da bai dace ba, shine Qutul Qulub. Malam ce fit tasawuf, a cikin bayani game da tasawuf war raqa'iq. Raqa'iq shine bayanai wanda suke sa zuciya ta taushi, ta laushi, har ta kai da zubar da hawaye. To dama asalin tasawuf akan haka yake. An gina sufanci ne akan gudun duniya, zubar da hawaye, mutum ya ta kukan zanubansa, ya ta kuka don ya samu aljanna, kayan daɗin duniya bai dame shi ba, abin sa bai dame shi ba. Shine asalin sufanci. To amma sufancin zamani sai dai a yi addu'a kawai, Allah ya shirya mana su gaba ki. Malam ce tufiya Baghdad, ya mutu a garin Baghdad shekara ta 386. Ka duba Tarikh Baghdad, mujallal na 3, shafi na 89. Wannan bawan Allah Abu Talib al-Makki ne yake cewa, ya ce arkanul iman sab'a, rukunan imani guda bakwai ne. Yani hadhihi al-khamsa, bacin an ɓaci guda biyar sai ya ƙara wal imani bil qadar, da kuma imani da qaddara, wal imani bil jannati wan nar. So duk mutumin da bai imani da kaddara ba, ba shi da imani, khairihi wa sharri. Haka mutumin da bai imani da aljanna ba ko wuta, ya ce babu aljanna ko ya ce babu wuta, shi ma ba shi da imani. Duk wannan abubuwa da za mu gani abubuwa ne wanda dan adam bai ji labarin su ba sai ta hanyar wahayi, kuma ba shi da iko ce ya gansu, zuciyarsa ba ta iya ba shi labarin irin hakikanin abin da ake nufi ba. Imani da Allah da mala'ikunsa, littattafansa, sannan da yan tashin alƙiyama, da imani da kaddara mai kyau ko mara kyau, da kuma imani da aljanna da wuta, duk wannan mutum bai kansu. Malam ce wa hadha haqq, wannan magana ce ta gaskiya. Wa adillatu alaihi thabitatun muhkamatun qat'iyya. Yace dalili ko dalilai a bisa wannan batu da aka ƙara imani bil jannati wan nar, akwai dalilai tabbatattu, muhkama, cikakku ne, kammalallu, kuma a bayyane suke, kuma gidigal. To da in kaga ayoyin da suke magana akan aljanna, suke magana akan wuta, ba sa buƙatar mutum ya shakka akai ko ya tantama. Ma ce qad taqaddamat al-isharatu ila dalil at-tauhid wa risala. Yace dalili ya riga ya gabata wanda ya nuni zuwa ga dalili akan tauhidi kadai ta Allah, wa risala, da kuma saƙon Ubangiji zuwa ga halittarsa. To sai ce wa ammal mala'ika, dama magana mu al-imani bil mala'ika, imani da mala'iku. Yace wa ammal mala'ika, amma ga mala'iku su wane ne su? Kamar tambaya akai. Yace fahum, su ne muwakkaluna bis samawati wal ard, Su ne wanda aka wakiltawa kulawa da sammai da ƙasa. Su ne mala'iku. Aikin su kulawa da sammai bakwai da ƙasai bakwai da duk inda Allah ya ga dama. Inda Allah ma bai ba mu labari ba, shi ya san inda ya tura su su yi aiki. Suna kulawa da wannan. Su suke tafiyar da tsarin iska, yadda malam zai mana bayani. Yace fa kullu harakatin fil alam, duk wani motsi a duniya, fa hiya nashi'atun anil mala'ika. Wannan motsin baya yiwa sai ta hanyar mala'ika. Hannun fasawan mu, har motsin mu da muke yi, aiki mai kyau ko mara kyau, guguwa ta taso, iska ta taso, girgije, ƙasa ta girgidi, ganyen bishiya ya faɗo, dutse ya ɓararraje, ɓangorinsa ya faffaɗo, ƙasa ta tsage, duk irin wannan ba sa afkuwa sai ta hanyar mai mala'iku. Allah yake sanya mala'iku su aikata wannan abin yake aikata. Kama qala ta'ala, kamar da Allah ke cewa fal mudabbirati amra. Mudabbirat, wa'inda suke tsatsara aika, sune al mala'ika allati tanzilu li tadbir al umur. Allah ke sako da mala'iku na musamman dan su tsatsara al'amura da ayyuka. Yasa zaka ga ayyukan sama da ƙasa ba sa rincaɓewa, ba sa karo. Rana ta fito, wata ya ce shi ya fasa, tunda rana kin fito ni ba zan fito ba. Ko wata ya fito, rana ta ce an mata kishiya, ba ta fito ba. Babu irin wannan. Ko taurari su ce yadda muke ganin wata ƙato, su ma su fito, za su fito kusa da mu, mu gan su manya manya. Duk babu wannan tsarin. Yadda kake ganin taurarin na wasu guda uku haka a jere, da tauraron take North Pole da South Pole, suna nan kullum. Haka Allah ke tsara kayansa. Inda Allah ke sanya musu da sanyi da kankara da damina, haka Allah ya tsara mu. Abin baya hargitsewa ka gan shi ya zama kamar irin namu na Afirka, lokacin sama daban, lokacin winter daban. Haka akwai gurin da ba sa samun ruwa sosai, haka Allah ya tsara kayansa. Wani ko ruwan kai ka ce yayi yawa, wani irin mu in suka je ba su fita ba. To amma yan garin sun saba, kullum sai sun fita. Ko nan Lagos ka je ruwa ne, Port Harcourt ruwa ce ko da yaushe. To haka Allah ke tsara kayansa, ta hanyar mala'iku yake sanya suke aiki. Fal muqassimati amra, alladhi taqsimu aw tuqassimu al muqaddirat ar-rabbaniyya. Muqassimat amra, masu rarraba ayyuka na Ubangiji, kowa da aikinsa. Kullum muyassarun lima khuliqa lah. Duk wannan adam, duk wani abin halitta, ko menene shi, Allah ya shi da abin da Allah ya sauke masa zai iya. Wani baya aikin wani. Ba ta da za a yi kaga tumakai ko awakai suna aikin dan adam. Kaga akuya ko bunsuru injin nika, ko suna noma, ko suna shuka, ba zai yiwu ba. Kowa da tsarinsa. Ko kaga dan adam yana zuwa yana cin ciyawa yadda dabbobi suke yi. Kullum muyassar lima khuliqa. Fal muqassimati amra. Haka cikin taqsimin nan arziki da wadata da rashi da lafiya da rashin lafiya. Yadda cutar nan take kwanan nan da ake ta rashin lafiya kala kala, sai ga mai gidan ya fara, sai uwar gidan, sai a rarraba wa 'ya'yan gaba kiɗa, kowa ya samu rabansa. In abin ya rincaɓe, duk gidan su ɗauke, a rasa waye mai gidan, wane ne, wace ce uwar gidan. Allah kiyaye. Wani yake cewa shi sau biyar ana danna masa allura, shi allura ce ta dame shi. Ya je a danna masa ya warke, ya sake data sake koma haka. To haka Allah yake saka kansa. Wani jininsa mai rauni ne, sai ta karɓi cutar. Wani jikinsa mai ƙarfi ne, baya karɓar cutar sosai. Ikon Allah. Fal muqassimati amra. Kamar da wanda ga yaje sai samu biyan buƙata, wani ya ta zuwa ya ta zuwa bai samu ba. Malam ya da bayani, ya ce wa humul mala'ikatu, sune mala'iku, inda ahlul imani, a wajen masu imani, wa atba'ir rusul, da masu bin annaba. Min imani mala'iku ba 'ya'yan Allah ba ne mata, halitta Allah ce, Allah ce su daga haske, ba aljinu ba ne, ba wasu yin siffan mutane ba, yadda ta inda lokaci mai magana yadda Girkawa suka ɗauki wasu alloli, amma in ka dube su sai ka ga wato kamar mala'iku ne suka mai da su siffan mutane, suke ce musu alloli, gods. To irin wannan malam ke cewa ahlul iman sun imani cewa mala'iku ne, kuma masu bin annaba sun imani cewa mala'iku ne. Wa ammal mukaththibuna bir rusul, haka wanda sai karyata manzanni, almunkiruna lis-sani' Wanda suke inkarin mahalicci, fa yaqulun, sai su ce hiyan nujum, ai mala'ikun nan ba komai ne illa taurari. Duk tsarin da kake gani a sama da wasu abubuwa taurari ne. Yasa za ka ga mutanen da suke da ilimin wato astronomy da dama ba sa imani da Allah. Wanda ya believing cewa komai is being created by nature ko by matter, ɗabi'a ce, matter ce ta halicce shi, ko kuma asalinsa matter ne, transformation ne daga kaza zuwa kaza, bai imani da Allah ba kwata-kwata, yadda Allah ya kawai. Malaka wa qad dalla alkitabu was sunnatu ala asnafil mala'ika. Hakika alqur'ani da sunna sun nuni zuwa ga sunfi sunfi kala kala na mala'ikun Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa annaha muwakkalatun bi asnafil makhluqat. Ta cikin mala'ikun nan akwai wanda aka wakilta musu kulawa da wasu halittun Ubangiji. Wa annahu subhanahu wakkala bil jibali mala'ika. Har duwar wasu ma Allah ya wakilta masa mala'iku. Kamar hadisin Ta'if na wajen sallam da je garin Ta'ifa, suka ki imani da shi, suka jajjefe shi, suka turo wawaye suka jimma ake sallallahu alaihi wasallam, har sai da kansa ya zubar da jini har zuwa daga dagarsa sallallahu alaihi wasallam. Sannan ya tafi wani guri wajen gindin bishiya yana addu'a. Mala'ika Jibril ya zo masa da mala'ikan dutse, ya ce in ka ga dama, in ka so, atbiq alaihim al-akhshabain, zan gwame su, zan haɗe su mutanen Ɗa'ifa a tsakanin wannan dutsen guda biyu, na haɗa su akan cikin dutse. Asalin ce ba zan so ba ne fata Allah ya fitar da daga ƴaƴansu wanda zai ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. To Allah ya ware dutse ma akwai mala'ikan da ke kula da shi. In ka dutse ya girgidi, Allah ne ya sa mala'ika ya girgida shi. In ka dutse yana farfashewa, yana tsatsagewa, Allah ya sa mala'ika ya fartaka shi. Wa wukila bis sahabi wal matar mala'ika. Haka girgije, hadari da ruwan sama aka wakilta masa mala'iku. Wa wukila bir rahim mala'ikatun. Haka ma mahaifa aka wakilta masa mala'ika. Tudabbiru amran nutfati, wanda take kulawa da mala'iku suke kulawa da mai al'amarin gudan mani da ya shiga cikin mahaifa, hatta yatimma khalquha, har sai halittar ɗan nan ta cika, imma namiji imma mace, suna kulawa da shi. Yasa ba wani mistake in mutum ya zo da in yatsu biyar ko shida ko bakwai, ba wata kuskure, haka Allah ya nufa. Kaga mutane twins sun zo jikin ɗaya a jikin ɗaya, ɗaya ya makale a jikin ɗaya, haka Allah ya nufa, ba wani kuskure, ba wani abnormality. Kaga yaro a ciki baya motsawa, ya kwanta a ɓangare ɗaya, sai a haife shi gan shi baya da kuzari a ɗaya ɓangaren saboda ya daɗe, haka Allah ya shi. Wani kuma a cikin nan kamar bal yake yi, ya ta juyawa yana damun uwar, haka Allah ya shi. Kwa da irin nishaɗinsa, kwa da irin ransa. Mu hujja ne wanda muka yi makarantu, akwai wanda za ka gani idan an fito break a makarantu baya bal kwata kwata, wani zo ka san ba ruwansa da ya zo duniya har ya koma bai taɓa bal ba. Wani ko yadda ka san daga lahira da bal ɗinsa ya zo, da tamore ya zo duniya, bal ɗin ma da ita ke kwana, in bai ga bal ɗin nan baya samun kwanciyar hankali. Kowa da tsarinsa. Sai ka ga mahaifiya tana cikin baby tana sha'awar yaji, ko na cikin yanzu ba ta son maganin yajin gaba ki ɗaya. Hakan na cikin yake da ɗabi'arsa. Allah kenan. Sun muwakkala bil abdi mala'ikatun li hifzi ma ya'malu. Allah ya wakkalawa duk wani bawa mala'iku li hifzi ma ya'malu, dan su kiyaye abin da yake aikatawa, suna rubuta abin da yake aikata. Ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alu, suna nan suna ganin me muke aikata a ɓoye ko a sarari. Wa ihsa'i, suna tattaro duk abin da ɗan adam yayi. Ba inda mutum zai je ɓoye mala'ika, cikin rami, cikin kogo, cikin ruwa, ko da sama kawo sama jannati, suna nan. Wa kitabatihi, suna rubuta abin da bawa yake. Wa wakkala bil mauti mala'ika, ya wakilta mutuwa mala'ika. Akwai mala'ikan mutuwa, malakul maut, wanda shi ke zuwa wajen kowa, duk wani ɗan adam, duk wani abin halitta sai mala'ikan mutuwa ya je masa. An mala'ika Jibrilu sai mala'ikan mutuwa ya cire ransa, ya cire ransa. Allah ka ba mutuwa mai sauƙi. Wa wakkala bis su'ali fil qabri mala'ika, Tambayar kabari, Allah ya wakilta mala'iku Munkar wa Nakir, halitta mai ban tsoro. Dan adam bai taba ganin halitta mai ban tsoro irin wannan ba. Ita ce fitina ta farko bacin ya mutu. Fitina ta farko kafin ya mutu, ganin mala'ikan mutuwa da muƙarrabansa. To fitina ta farko bacin ya mutu ya farfado, ganin wannan halitta ta tashin hankali. Za su tambaye shi. Wa wakkala bil aflaki mala'ikatun yuharrikunaha. Allah ya wakilta mala'iku wa falaki falaki. Falak shine duk abin da ke kewayawa, shine gaman galaxy za gan shi na kewayawa. Yasa Allah ce wa kullum fi falakin yasbahun. Da rana da wata dukkan suna moving within its axis, suna kewayawa. Da ba su da cewa rana tana motsi ba, sai daga baya wajen 50 years back suka gane cewa lallai rana tana juyawa, ita tana motsawa. Tuntuni Allah ya faɗa, wa shamsu tajri li mustaqarrin laha. Rana tana tafiya zuwa ga inda Allah ya iyakance za ta je. Shi yasa a yanzu da suka gano cewa akwai solar system kala-kala, akwai rana rana da yawa wajen miliyoyi a sama, da tamu da ta wasu. Shi yasa ranar mu ba ta zuwa ta karo da ranar wasu. Mu a nan duniya ranar muke kallo, amma kana zuwa ka kalli wani telescope da ka hango ranar abubuwa kala-kala. Yadda muke da ranar mu da duniyar mu da Neptune da Septune da Uranus da wannan Mercury da Mars da makamantansu, duk suna nan. Nine solar system da wanda aka discover, aka gano su, sun kai 15 gaba ki ɗaya. Suna kewaye rana, ita kuma tana tafiya da su. Ita kuma kamar yadda wata yake kewaye duniya, kuma duniya tana tafiya da shi. Imagine inda dan adam za a bashi irin wannan, ba zai iya ba. Wata ba inda yake kewa sai duniyar mu, kuma tare suke tafiya sai kewaye rana da watan mu da duniyar mu. Ita ko tana tafiya da su gabaki ɗaya zuwa inda Allah yake so. Mana ya ce wa wakkala bishamsi wal qamar mala'ika. Allah ya wakilta wa rana da wata mala'iku suna kulawa da al'amarin su. Wata ran sai ka ji an ce za a yi zafin rana. Ko me faru? Wai rana ce ta bom. To shi ya gano, sun suka gano wani abu ne kamar irin volcanic eruption, irin kamar dutsen mai amuta ya fashe a cikin rana. Dan kaɗan fit haka zai yi, sai rana ta ƙara haske, zafi ya ƙaru. Wa ya sa wannan? Allah ya sa mala'iku su. Wakkala bin nari, Allah wakilta wa rana, wa iqadiha, da masu hura ta, masu hura ta, wa ta'dhibi ahliha, da masu azabtar da mazuwan wuta, Allah kasim da wuta, wa ummaratiha, da wanda za su raya wutan nan a bisa azabar da ake musu. Allah kar ka sa mu ido huɗu da wuta. Allah ya tanada musu mala'ika, mala'ikun azaba ne. Ghilazun shidad, ghilaz masu kwanji, masu ƙarfi, ma shidad masu tsanani. Mu tsananin tatsuniya muka sani ko tsananin ɗan fim in ka ga fim, amma su baka taɓa ganin irin tsananin mala'ika ba. Ba a taɓa baka labarin yadda zaka hotonta irin ƙarfin mala'ika da ƙarfin jikinsa da irin yadda Allah yake baya tsanani ba. Yace wukila bil jannati, Allah ka ba mu aljanna. Aka wakilta wa aljanna, wa ummaratiha, da wanda za su raya ta, wa gharasiha, da wanda za su shuka. Wato aikin bawa shi yake shuka aljanna. Akwai addu'ar da zaka yi ta zama su ne furan aljanna, su ne bishiyoyin aljanna, su ne inabi, su ne kayan jin daɗi da inuwa a aljanna. Subhanallah bihamdi, subhanallah azim, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, su ne bishiyoyin aljanna. Aikin da kake na aikin na sallah da zakka da azumi, aikin haji, su ne gidanka na aljanna. Akwai wani gidansa, gida gare shi aljanna, ba shi da bishiyoyi da yawa, baya zikiri, baya zikiri. Wani ko bishiyoyi ne da yawa, yana zikiri da yawa, amma kuma gidan nasa baya da girma saboda baya kula da addinin sosai, amma akwai zikiri. Akwai irin aikin na ƙwarai sai ya zunubi, sai ya cinye aikin lada. Wani kuma katon gida gare shi da manya-manyan bishiyoyi da furanni kala-kala, kayan jin daɗi, aljanna sosai. Ko da an kira aljanna aljanna saboda idan mutum ya shiga ciki ba a ganin sa, bishiyoyi sun lulluɓe ta. Allah ka ba mu irin wannan. Wa amal alatiha mala'ika, Allah ya kula da su saboda mai mala'iku suna shiga aljanna.
Wal mala'ikatu yadkhuluna alaihim min kulli bab, salamun alaikum bima sabartum fa ni'ma uqbad dar. Malaku suna shiga wajen aljanna sai musallama, sai ce musu udkhuluha bi salam, zalika yawmul khulud. Allah ka samu za a gaya. Wal mala'ikatu a'zamu junudillahi. Kaga mala'iku su ne manya manyan sojojin Ubangiji. Akwai sojojin Ubangiji daga mutane, Allah ka sa muna daga ciki, dakaran Allah, Allah ka sanya mu daga ciki. Akwai sojojin Ubangiji daga cikin aljanu da wasu dabbobi da wasu halitta. Idan Allah ya ga dama zai hallaka wata ƙasa, wata al'umma, ya aiko mata duwar watsu daga sama. Sojojin Ubangiji ne su. Shooting stars ɗin na ga tauraruwa biyu ta wuce, ita ma soja ta Ubangiji. Kaga ruwan tsunami ya taso ya hallaka wasu masu sabo, wutar dutse ta fito ta hallaka wasu, duk wannan sojin Ubangiji ne. To yasa ma nake cewa wal mala'ikatu, fal mala'ikatu a'zamu junudillah. Ba wani sojojin Ubangiji suke da girma da ƙarfi da yawa kan mala'ika. Wa ma ya'lamu junuda rabbika illa hu. Ba wanda ya san adadin sojojin Ubangiji ga sai Allah. Wa minhum, daga cikin su, wal mursalati urfa. Allah ya rantsa da mala'iku al mursalat, wanda suke aiko da iska ta azaba, Allah ya shi mu da ita. Wan nashirati nashra. Allah ya rantsa da mala'ikun da suke yada ko suke baje fuka-fukansu lokacin saukar wahayi, sai su baza fuka-fukansu in za a yi Allah ya sako da wahayi. Saboda mala'iku ne na daban na musamman. Falfariqati farqa. Allah ya da mala'ikun da suke rarraba wahayin Ubangiji. Idan saboda wahayin ma akwai inda za a sanya shi, saboda wahayin Ubangiji ba kawai yana nan a cikin Alkur'ani ba ne, ko a Taura ko Injila ko Sofi Ibrahim ko Zuwa da wahayin Ubangiji, duk abin da Ubangiji ya ba da command, duk umarnin Ubangiji da ya bayar, za a yi kaza, a yi kaza, ku sanya bawa na, ku sanya shi a hanyar aljanna, Allah ka sanya mu za a sa, kuna ce a sanya shi a hanyar wuta, wahayi ne Allah yake. Hadisin da yake cikin Sahih Bukhari da wani sa sallan yake cewa idza ahabba Allahu abdan, idan Allah ya so wani bawa, sai ya kira mala'ika Jibrilu ya ce ina son wani, ka so shi. Sai mala'ika Jibrilu ya so shi. Sai mala'ika Jibrilu ya kwalala a sama ya ce Allah yana son wani, ku so shi. Sai Ahlus samawati so shi. Haka wannan shi ma wahayi ne na Ubangiji. Fal fariqati farqa, fal mulqiyati dhikra. Da waɗanda suke karɓar wahayi, suke sauko da saƙon Ubangiji, su mala'iku ne Allah rantsa da su, suke sanya wahayin Ubangiji da saƙon Ubangiji ga annabawa. Wa minhum, daga cikin su akwai wannazi'ati gharqa. Allah rantsa da mala'ikun da suke cire ran kafiri ko dan wuta da ƙarfin gaske, ƙarfin ƙashi, ƙarfin da ya shallake hankali. Wannazi'ati, za su cire shi nazu daga ci babu rahama ce kuma garkan ko garkan aka gaya maka ta ishe ka. Sannan wannan shaitati nashta. Allah ya ce da mala'ikun da suke cire ran mumini cikin nishaɗi, daga jin nishaɗi ka san kallon tabirin Qur'ani ma, daga jin wannan ka san magana ce daga wanda Allah ne Allamul ghuyub yake ba mu labari na hakika, saboda shi ya halitta yake ba mu labarin yadda halitta take. Yace fasabiqati sabqa. Allah rantse da mala'ikun da suke riga rayuka. Idan aka ce ran mumini zai tafi aljanna, kan ya je aljanna sun riga shi zuwa, a gyaggyara masa guri kan ya zo. In haka dan wuta ne kuma, Allah ya shi aka ce ran kafiri dan wuta, haka ya riga shi zuwa dan a masa tanadin narkon azaban da za a yi masa. Fasabiqati sabqa. Wa minhum, daga cikin su, was-saffati saffa. Rantsi da mala'ikun da suke yin sahu, sahun nan wajen ibada, za su bauta wa Allah sahu sahu. A sallam ya ga sahabban sai shin ba ku sahu ba, ku yi rairar yadda mala'iku suke raira sahu a wajen Ubangiji, ku rera sahu yadda mala'iku suke tsara sahu a wajen Ubangiji, saboda mala'iku suna tsara sahu. Nan mutane ma sun koyi wannan, ko sojoji za ka kalla, ashe sai suna kallon dogo da gajere, ba a sa wannan sama wannan ƙasa wannan ƙasa, ba a yi, sai sa gajejjeru farko, dogaye suna baya, haka za a yi.
Dan adam ma ya tsarawa. Ina kallon kan wannan ɗan gajere na gaba, haka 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 za a tafi har zuwa dogon. Dan adam ma ya tsara kayansa. Sai gan sun gudun bai sha'awa, masha. Yana da irin wanda choice ɗin da suke so, yasa idan zo jaraba soja ake faɗuwa. Wani ya je jaraba soja a Zaria ne ko ina ne, bai ci ba, ce ba na son irin ka ne, ba sa buƙatar ka. Allah ya gyara mana. Fazzajirati zajra, Allah ya ce da mala'ikun da suke zajar, suke hana bawa yin aikin sabon Allah. Akwai mutumin da zai fito ya bar gidansa da niyyar sabon Allah, wallahi sai a hanya Allah ya sanya masa tsoron Allah, sai ga wani abu ko ya ji wa'azi, sai ya ji tsoro, sai a yi karo, motarsa ta buga ko baburan sai buge, ko a sama za a sama da shi a buge shi, tsira da kyar, ya ce a tun ban je ba kenan, sai dawo. Mala'iku Allah yake sawa. In ko ga mutum ya tafi zai tsayan nan ya je tsaye sa, to an bar shi. Haka in zai mutum zai faɗi wata magana, sai na faɗa ko kanan faɗa, kanan faɗa an ɓata wani rai, kada wani ya ji haushi, kada ta ja matsala. Mala'iku ne suke kan ka faɗa kai tunani. Fattaliyati dhikra, kaga wa'anda suke karanta bayanan Ubangiji, mala'iku masu karanta taliyat min tilawa. Ta duk wannan siffi ne na mala'iku, ko ne da aikinsa. Su Girikawa da suka zo zamaninsu, akwai malamin da ya yi magana akan philosophy na Greek, yake ganin cewa kamar wato Greeks suna akwai Allah ya turo musu wani annabi, sannan daga baya addinin ya gwamutse, ya cakuɗe, suka mai da mala'iku su ne goddess, allolinsu mata da gods, alloli da yawa, komai suka ba shi Allah. Kamar suna da Allah da yake kula musu da harvest, noma da abubuwa, shine Demeter, wai Allah su kenan. Suna da Allah Athena, Allah ce wacce take kulawa da mai da zaman lafiya da yaƙi, wai ita ‘yar Zeus ce. Zeus shine babban Allah su, wal billah, shine mai kulawa da tsawa, haka suke faɗa. Suna da Allahn haske, Isa shine Allahn haske. Suna da Allahn da yake duba, yake kulawa da mai duhu, darkness, shine Erebus. Suna gare su wajen allolin su ga guda 15. To amma in ka duba sai ka ga cewa kamar sun yi misplacing ɗin haƙiƙan ne, sun kasa gane haƙiƙar, sun abin ya cakuɗe, su kiransu alloli. In ba haka ba, ina allolin Greek a yanzu suna yana? Dama abin ya zama myth, tatsuniya ce wacce ba ta da asali. Su kansu America masu bin tafarkin Romans da Girkawa a yanzu, ina allolin suke? Inda wannan labarin da gaske ne, wa ya kashe su? Ana kashe Allah ne? Allah na mutuwa? To amma ba a fahimci abin daidai ba ne suke ɗora wannan batu, suke ɗorawa bacin tayu addini ne na hakika suka canza suka kuma wani ɓangare. Malam ya ci gaba da cewa wa ma'ana jam'u tanith fi zalika kulli. In ka duba za ka ga an ce wal mursalati, wannan jam'i ne litanith, jam'i ta mace. Jam'i kala kala ne, akwai na ɓangaren mata, akwai ɓangaren na maza. Akwai jam'u muzakkar salim, jam'i ne na muzakkar, na namiji, al-muslimuna, al-mu'minuna, ar-raki'una, as-sa'imuna, al-musallun, duk wannan na muzakkar salim, wato namiji. Akwai jam mu'annath salim ta mace, kamar irin wannan as-safat, al-mursalat, al-mudabbirat, an-nashirat, an-nazi'at, duk irin su. Malam ya ce an kawo wannan ma'ana ne jam muzakkar salim ko jam muannas salim fi dhalik kulli lil farq aw lil firaq ko al firaq wat tawa'if wal jama'at. To na kungiyoyi ne da jama'u aka hahada su, allati mufraduha, wanda mufrad ɗinta in ka duba mufrad shine guda ɗaya, firqa guda ɗaya, ta'ifa guda ɗaya, jama'a guda ɗaya. To sai aka haɗa wannan jama'u, kaga jama'un mala'iku ne, jama'u kan jama'u. Ba wai mala'ika biyu ba ne an haɗa shi a guri ɗaya ya ba mu wannan zi'ati wannan shatati wal mursalati. Group group ne na wannan masu aka haɗa su ga baki ɗaya, group kan group, Yadda malam ke so ya mana. Yace wa minhum mala'ikatur rahma, a cikin su akwai mala'iku na rahma. Wa mala'ikatul azab, akwai mala'iku na azaba. Wa mala'ikatun qad wukkilu bi hamlil arsh, akwai wasu mala'ikun da aka wakilta su ɗaukan al'arsh. Wa yahmilu arsha rabbika fawqahum yawma idhin thamaniya thamaniya. Ya zo a cikin wani hadisi, halittar da Allah ya wannan mala'iku masu ɗaukan al'arshi halitta ce ta daban, kuma inda ba dan suna tasbihi suna tahmidi ba su da iko su iya ɗaukan al'arshi. Saboda al'arshin Ubangiji da makaranta shine a'zamu khalqillah, shine mafi girman halittar Ubangiji, al'arshin Ubangiji ke. Mana ci da cewa wa mala'ikatu, wasu mala'iku, qad wukilu bi imarati samawat, an wakilta musu su ci gaba da kulawa da halittar sama da rayata, bis sala, da yin sallah. Shi kawai wannan mala'ikan sallah yake, wani mala'ika kawai sallah yake, wani a cikin sallah ma kawai sujuda yake, wani a cikin sallah ma kawai ruku'u yake, wani a cikin sallah ma kawai a tsaye yake. Wat tasbih, wani kawai tasbih yake. Wat taqdis, subuhun qudus, subuhun qudus, wani subhanallah, wani alhamdulillah, wani la ilaha illallah, ila ghairi dhalik. To kai kuma shine kai ba kai zikirin Ubangiji. Mala'iku suna zikirin Ubangiji, kai ba kai zikirin Ubangiji ba. Kai da Allah ya ajiye maka bilis ne, bilis aljanna tana nan tana jiran ka insha Allah. Su kuma mala'ikun ba su da aljanna, ba su da wuta, ba abin da Allah ta yana musu. Su kasance ma bayan Allah mala'iku ya ishe su glad tidings, ya ishe su bishara alheri. Amma da Allah ya ga dama ba zai halicce su ba, ba san inda kake ba. Kan mutum ya tafiya ya dawo a gaje, ya wani mugun mafarki malam, ya san inda yake ba, da kyar ya taso daga mafarkin nan ya buɗe idanunsa, sai ga ya tashi yana nishi. Aka ce wani ya aka yi? Ita wallahi da kyar na dawo. Da sun riƙe shi a ciki. To imagine irin wannan mutum Allah ya tafi da shi gaba kiɗa, ko baya nan baka taɓa sanin kana existing ba. To amma ɗan adam Allah ta nan masa aljanna. Kuma kalli rahama Ubangiji, duk rahama Ubangiji tana nan gabawa ta shiga aljanna. Duk hanyar da zaka shiga aljanna Allah ya sare maka. Saɓanin ɗan adam, ka ba mutum aiki ka bar shi da aiki. Allah dai ba mu aikin muka ce za mu ɗauka, ya sare mana, ya sauwaƙe mana, ya aiko mana annabi, aka aiko mana da littafi, aka yi mana shari'a, aka yi mana bayani, aka wakilta wasu su ɗauko bayanai su dinga kawo mana. Mu da muke ƙarshen zamani, bayanai suka zo mana cif yadda na farko suka samu haka muka samu. Kallon rahama Ubangiji, banda iskar da Allah ya ba mu mai kyau, da lafiyar da Allah ya ba mu, da lokacin da Allah ya ba mu, za mu rayu 60 ko 70. Mutum ya amfani da wannan shiga aljanna, sannan ya ƙi mala'iku suna tasbihi, suna tasbihi. Ma ce ila ghairi zalika min asnafil mala'ika, zuwa irin waɗannan misalai na sunfofi kala kala, zukumi zukumi na mala'iku, allati la yusiha illa Allah, wanda baya san adadin, ba wanda ya san adadin mala'iku sai Allah. Ba wanda ya san adadin mala'ikun Ubangiji sai Allah. Wannan ba ya ishe ka ƙara tsoron Allah. Idan ana nuna sojojin Rasha, sojojin China afwan, ta fi kowace ƙasa yawan sojoji a duniya, sai ka tsorata. Haka ake yin ƙasa tana so ta ba da tsoro wa abokan gaban ta, sai ta tara sojoji. To amma duk dai an san adadin su, an san adadin su. Da idan ana yaƙi a da, idan mayaƙa za su zo gari, sai ka ga ƙura ta turnike daga gabas ko daga yamma inda suka taho, hankalin mutane ya tashi. Kai wata ƙuran ma in ta yi saboda adadin dakarun har tokare rana take, hasken rana take, ba a ganin rana sai dishi dishi saboda yawan dakar. Inda aka yi masa, za a kai masa harin su dinga tsorewa, fitsari a tsaye, cike da kulla, mutuwa ta. To wannan ma an adam ji tsoron su, ballanta Allah tabaraka wa ta'ala. Kai ka kwatanta kanka, hadarin nan da ake, ruwan nan da ake daga gabas mai mamaye wannan, kaga ya taba can kudu, ya taba arewa, ya rufe gaba, ya rufe sama gaba ki ɗaya. Wannan kada bai ishe ka ji tsoron Ubangiji.
Da Allah ga dama cafke kai kama ka, sai cafke ka lokaci ɗaya. Amma ya bar mutum ya yi abin da ya ga dama. Mutum yana saban Allah yadda yake, yana wa Allah na ga dama, sallah ma yadda yake so yake wa Allah, sallah ma yadda yake so yake wa Allah. Karatun sallah Fatiha bai iya karanta Fatiha ba, kuma bai damu ya je ya koya ba, girman kai ya hana shi. Sai ka ce da Fatiha aka haife ka. Mutane da yawa suna nan, mutanen da za a musu interview karanta Fatiha wallahi bai iya ba, kuma ya zo na sa maka babbar riga ranar Juma'a, ya zo da darduma kafet, kuma ya buga jirgi ya tafi umara da aikin hajji, kai ya baka kai mai tajwidi gwani. Amma ya tsaya ya gyara, tunda Allah baka dama gyara, gyara. Allah gyara mana. Mana ce wa lafzul malak, lafazin al malak wato mala'ik, yushiru bi annahu rasul, ya ce yana nuna mana kamar ana nufin al malak rasul, wato dan sako, the messenger, munaffidun li amri mursilihi, mai aiwatar da umarnin wanda ya turo shi. Falaysa lahum min al-amri shay, su ba su da wani tsari da tunani da wani abin da suka dama a cikin al'amarin. Dan sako ne, dan sako amintacce ne. Idan ka ba dan sako sako, kada ya buɗe, kada ya bincika, bi ta hanya kaza, bi ta kaza, jaka kaza, kaiwa ne, kai masa ka juya, shikenan dan sako. Falaysa lahum min al-amri shay, ba su da iko su canza al'amarin Ubangiji ko su ƙara, ba su da shi. Bal al'amru kulluhu lil wahid al-qahhar, al'amarin wannan saƙon da komai da komai yana hannun Ubangiji guda ɗaya, al-qahharu, buwayi, mai iko a bisa komai, mai cin dungumi. Mana ce wa hum yunaffiduna amra, su mala'ikun nan suna aiwata umarnin Ubangiji, suna bin umarnin Allah. Ku yi kaza sai su aikata, kada ku yi kaza ba za su. La yasbiqunahu bil qawli wa hum bi amrihi ya'malun. Mala'ikun nan ba sa riga Allah da magana. Allah ya faɗa su faɗa, ba sa yi, ba sa kace nace da Allah. Ku yi kaza sun ji, ku je guri kaza, ku ɗauko kaza, ku canza kaza, sun aikata. La yasbiqunahu bil qawl. Ku yi kaza, a Ubangiji ai sun ce an halakar da su, za a sake halakar su, ba ruwan da dan adam ne sai yawa Allah wannan shishigin kuwa. To da za a zo mutumin da ranar gobe kiyama, mutum da saba yin ƙarya da lauya, kana lauya ce gaskiya, sai ka ce ya kai wa Allah ƙarya. A ce kai kaza, kai kaza, ce sam ci bai ba, kai kaza, kai kaza, ka ci dukiyar, ka mangare wannan, ka ruguza kaza, ka kwashe kaza, ce sam bai ba. Da Allah ya zo, yawma tashhadu alaihim alsinatuhum wa aydihim wa arjuluhum bima kanu ya'malun. Bakin sai ce eh ni na faɗa, bakin hannu ya ce mun ka taɓa mu muka kwashi, kafar ta ce da ni aka je. Mutumin da ya saba yin ƙarya a duniya sai yawa Allah ƙarya. Mutumin da ya saba kulmaɗa gaskiya zai ji yawa Allah. Amma su mala'iku ba sa yi. Ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum. To Allah shi san gaban su tun kan halace su, kuma ya san bayan su. Wanda ya san gabanka da bayanka ya gama da kai. Kamar mutum ne a zo a ce wane da Allah yi mana bayanin wane, wane ne wane, ya ce wanan nan wanda aka haife shi a gabanka kuma ya mutu jiya, ka shi da baka labarin a gabansa aka haife shi kuma ka zo kana ya mutu kuma kana nan, ka san a gabansa aka aure babarsa, baba yaron, aka zo aka haife shi shekara 25, 30, 40, ya faɗi ya mutu, shi ɗayan yana nan, zai baka labari cikakke game da shi. To balantana Allah tabaraka shi da ya halitta. Wala yashfa'una illa liman irtada, ba sa yin ceto sai ga wanda Allah ya yarda su ceta. Ba sa shishigi wa Allah, ba sa shishigi wa Allah. Nan ko in ka kalli tsarin political system ɗin da tsarin sojojinmu da 'yan sandanmu da wani doka, shugaba zai ba da doka ya wani abu, sai ɗan ƙaramin ya ce ya kake gani, amma kaza, amma kaza. Nan in ka je kai kwangila a state ko a ina ne, ko a local government ko a federal, kuɗin ka ba zai fito ba sai ka biya, sai ka ba da cin hanci. Ana magana corruption, amma ana biyan wannan kuɗin, ba ku kama su ba. Ina amfanin EFCC? Da wuya mutum a baɗi ya kwangila a garin nan ya karɓi kuɗinsa a Nigeria, ya karɓi kuɗinsa na kwangila sai ya ba da cin hanci. Kuma shugaban ƙasa ya sani, gwamnoni sun sani, wannan ce kula ci an sun sani.
Abin takaici, wani sa'in ma gwamna ba za a bashi kuɗin ba. Duk wani parastatal, wani ɗan office, ɗan ina ne, ministry, su ma sai sun ci abin. Wanda shi zai biya ka ɗan kai masa aiki, sai ka bashi wani abu. Ko ana magana corruption, fasad. To shi za a canza? Yaushe za a daina ƙara mai? Kawai daga an ga dama an bushe iska, kawai NNPC ta ƙara kuɗin mai. Kawai numbers ne yayi. Kaji su ba su damu ba, suna cin kuɗin daloli, suna ƙara mana numbers. Ai numbers. Allah ya saka mana. Wala yashfa'una illa liman irtada wa hum min khashyatihi mushfiqun. Su mala'ikun nan min khashi, saboda tsoron Ubangiji, suna tsoron Ubangiji kada Ubangiji ya canza musu tsarin da suka sani. Saboda ya bar su da rai, rahama ce ga Allah musu. Suna kwaɗayin rahaman Ubangiji a bisa tsoron da suke musu. Ya khafuna rabbahum, suna tsoron ubangijinsu. Min fawqihim, wanda yake saman su, wa yaf'aluna ma yu'marun, saboda tsoron nan suke aikata abin da ya umarce su. Mu kuwa anan wani zai ce ma Allah baya sama. Kun kace Allah yana sama, in kace Allah yana sama, ka ba Allah guri da wani shashashin bakin sa. Kaji Allah ya faɗa ya khafuna rabbahum min fawqihim, sai ka ce ba haka ba ne, wane ne kai? Amma mun muka bayani gwari gwari da zaka gane, mu ne aka yi mana guri, a wajen Allah babu guri. Haka idan Allah ya faɗa, ka fahimce shi a inda Allah ya faɗa wa kansa, ba ruwanka. Saboda sun san Allah yana saman su, suna tsoronsa, wa yaf'aluna ma yu'marun. Irin makarantar nan mai hawa bene, kai da masa yana sama ko principal ya san yara su shara a ƙasa, yana sama yana kallon su suna shara, in ya koma ciki ba sa ganin sa, sai su fara wasa. Simple typical example. To yanzu mutane da dama su da Allah na sama, yasa ba sa tsoron sa, la yaf'aluna ma yu'maru, ba sa aikata abin da aka ce. Mallam ya ce su mala'ikun nan fahum ibadun mukramun, bayi ne na Allah abin karramawa da girmamawa. Minhum safu, akwai wanda suka reras, suka yi sahu ma gurin ban sha'awa, wurin ban sha'awa. Wa minhum musabbihuna, a cikin su akwai kawai tasbihi suke mana, tunda Allah ya ce suke tasbihi, tasbihi kawai suke, ba sa hutawa, la yafturun, ba sa gajiyawa. Laysa minhum illa lahu maqamun ma'lum, a cikin su kowanne daga cikin su yana da guri tabbatacce nasa, baya tsallake gurin wani. Mala'ikan sama ta ɗaya baya zuwa ta bakwai ko ya ta biyar, ko mala'ika saman ta bakwai yake ya gaji da kusa da Ubangiji, bara ya ƙasa ƙasa. Mala'ikan Allah sai ya ce a ƙasa a duniyar mu, ya ce yau baya tsallake tafi can. Mala'ikan da ke tsakanin sama da ƙasa shi ya wuce saman ƙasan mu, duniyar mu, ko bai je shiga cikin sama ta ɗaya ba, a nan yake, ya ce bara ya wuce ya tafi can sama ya ga me ake yi. Ba irin wannan leƙen, ba sa wuce mukamin da Allah ya ba. Hadisi ya tabbata, hadisin Isra'i da Miraji da aka yi da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, da suka zo Sidratul Muntaha, mala'ika Jibril a nan ya tsaya, ya ce nan shine inda na tsaya. Ya ce da Annabi sai dai shi ya tafi shi kadai. Wani mawaƙi ce a huna yufariqul habibu habiba, a nan masoyi zai bar masoyinsa. Ya ce ai ba mutumin mahalukin da zai isa ya wuce gurin sai haske ya ƙona shi. Allah ce wa minna illa lahu maqamun ma'lum. Mana ce wala yatakhattahu, ba wanda yake da iko ya ƙetare bigiran da Allah ya shata masa. Mana ce huwa ala amalin qad umira bi, kowane mala'ika yana kan umarnin da Allah ya bashi. Mai ruku'u na yi ruku'u zai dinga yi, haka Allah ya shi dan yi ruku'u. Mai sujuda sujuda yake yi, Allah ya shi dan yi sujuda. Mai tasbihi tasbihi yake yi. La yaqsuru anhu wa la yata'adda, baya rage abin da Allah ya bashi ko baya ƙetarewa. Saban nan adam mai shishigi, aka ce ya 10 sai ya 5, aka ce ya 5 sai ya 7.
Haka yake. Wa alahum alladhina indahu, mafi girman mala'iku masu daraja mafi girma su ne mala'ikun da suke kusa da Ubangiji. Al mala'ikatul muqarrabun, mala'iku masu kusanci da Allah. La yastakbirun, su ne ba sa girman kai an ibadatihi, game da ibadar Ubangiji. Wala yastahsirun, ba sa samun gajiyawa. Yusabbihuna al-laila wan nahar la yafturun, suna tasbihi dare da rana. Kalli laila nahar, al-laila wan nahar nan bayani ne akan hal. Dare da rana suna tasbihi, la yafturun, ba sa gajiyawa. To haka fa irin wannan fa mala'ikun azaba suke ba. In Allah ya sa mala'ikan azaba ya dinga dukan dan adam, ba zai gaji ba. Dama an haife dan yi doki dan wuta. To me kake tsammani idan mutum shine a wajen? Inna lillahi wa inna ilaihi. Nan wani ƙato ya samu mutum ya ci tuwon dawa, idan ya daki mutum sai ya ji kamar zai mutu. Nan mutum dan mutum mun duniya mana. Balta mala'ikun da Allah ya su da ƙarfi dan ci wannan aikin kadai. Ko ka gwammace gwara ka shiga wannan gidan? Allah kare mu. Mana ce wa ru'asa'uhum al-amlaku thalath. Shugabanninsu na mala'ikun gaba ɗaya su ne mala'iku guda uku: Jibra'il wa Mika'il wa Israfil. Al-muwakkaluna bil haya, wanda aka wakilta su kula da rayuwa. Nace fa Jibra'il, kaga mala'ika Jibrilu, muwakkalun bil wahyi, an wakilta shi ya kula da wahayi, alladhi bihi hayatul qulub wal arwah, wanda wannan wahayi shine rayuwar zukata, rayuwar dan adam, rayuwar abin da ke cikin zuciya da numfashi. Da wahayi ake samun rayuwa. Afa man kana maitan fa ahyayna, ay fa ahyaynahu bimadha? Bil qur'ani was sunnah bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Da matacce ne, fa ahyaynahu, Allah ce sai muka rayar da shi. Wa Mika'il, da Mika'il, mala'ika Mika'il muwakkalun bil qatar. Al qatar shine dugar ruwa, wal matar, da ruwan sama, alladhi bi hayatul ard, wanda da ruwan sama ake samun rayuwar ƙasa. Kalli yau malam, aka wani zafi ɗazu, temperature ta kai 34 ko 35. Ba zato ba tsammani ruwan sama ya sauka, gari yayi daɗi har muka haɗa sallah. Rahama Ubangiji, hayatul ard wan nabat, da tsirrai, wal hayawan, da dabbobi. Kai kanka zaka ji iska ta fita daban akan rayuwar da muke lokacin da babu ruwan sama. Kana shakar wani hayaki malam. Wani azumi da aka taɓa yi, mutane suka dinga suma, ga yunwa, ga kishirwa, ga zafin rana. Sai ka kasa gane me kake shaka ne, me kake fitarwa. Irin wacce kake shaka ita kake fitarwa, zafin da zafin. Allah ka mana afuwa. Mana ya ce wa Israfil, malaka Israfil muwakkalun bin nafkh, shi aka wakilta shi da busa ƙaho fi suri, alladhi bi hayatul khalq, wanda da shi idan ya busa ƙahon nan ake samun rayuwa ba'da mamati, bacin sun mutu. Thumma nufikha fihi ukhra fa idha hum qiyamun yanzuru. Yayi busa na uku, sai ga sun tashi suna jira, sun tashi za a yi musu hisabi, suna jiran hisabi. Yace fa hum rusulullah, mala'ikun nan ɗan saƙon Allah ne, fi khalqihi, da zuwa ga halittarsa, wa amri, da kuma umarnin Ubangiji. Wa sufara'uhu bainahu wa bain ibadi, su ne ambassadors ɗin Ubangiji, ambasadoji na Ubangiji tsakaninsa da halittarsa bayansa. Yanziluna al'amr, suna sako da al'amari, min indi, daga wajen Ubangiji, fi aqtaril ard, a duk gurare a duniya. Wa yas'aduna ilayhi bil amr, kuma haka suke ɗaukar al'amarin suke koma zuwa gare shi. Daga ina suke sako da al'amarin nan? Daga wajen Allah. In za su koma ce sama da al'amarin, wajen wa suke? Wajen Allah. Wannan kada hujja ce akan cewa Allah a sama yake. Amman fis sama. Mana ya ce qad afati samawati bihin, sama ta cika da su, sama ta cika da mala'iku. Wa haqqa laha an ta'if, ya wajaba sama ta cika. Al-atif ko al-if shine irin abu ka cika shi yana ƙara ya cika, ya yi dam. Haka sama ta cika da mala'iku, tana wannan atif din ta ifu, ta cika da mala'ikun Ubangiji.
Ma fiha mawdi'u arba asabi, ba inda zaka sanya in yatsunka guda huɗu a sama, illa wa malakun, face sai wani mala'ika, qa'imun yana tsaye, aw raki'un ko ya ruku'u, aw sajidun lillahi yana sujuda. Musamman daren Lailatul Qadr, dan Lailatul Qadr ma tun mala'iku sun fito ko dan Lailatul Qadr ne na daban. Fiha yufraqu kullu amrin Hakim. A wannan Lailatul Qadri wani suna bacci, suna shashanci, ba san me suke ba. Dare ne da ake tsatsara, ake canza mukamai, ake canza abubuwa, wanda da tuntuni aikin dan wuta yake, a cewa ne aljanna ya shiga. Mun tuntuni aikin aljanna, a ce a hanya wata zai da ba dan Allah yake ba. Allah kare mu. Wani tuntuni a cikin talauci, rigar talauci ta ishe shi, a ce a canza masa dalilin kadari, ya yi arziki, ya dinga barin ƙofa arziki, ya zama kanin Dangote. Wani kuɗi yake samu, duk inda je a bashi loan, a bashi loan, kuɗi kuɗi, gida gida, gidan mai, menene menene. Sai wani daren a ce a matse. Wallahu yabsutu rizqa liman yasha wa yaqdir. Ya matse, ya tsuke bakin arziki. Allah ya mu da tsuke arziki. Wa yadkhulu al-bayt al-ma'mur, mala'ikun suna shiga baitul ma'mur. Baitul ma'mur shine ɗakin Ubangiji wanda yake na saman bakwai. Baitul Izza ɗakin Ubangiji wanda ke sama ta ɗaya. Ka'aba ne ɗakin Allah da yake duniyar mu. Haka suke a jere. Ɗakin Allah na Ka'aba yana setin Baitul Izza, Baitul Izza na setin Baitul Ma'mur. To Baitul Ma'mur na saman bakwai, a cikin su akwai mala'iku 70,000, 70,000 suna shiga kullum. Mala'ika 70,000 zai shiga ɗakin Allah a Baitul Ma'mur. La ya'uduna ilaihi akhir ma alaihi, ba sa taɓa dawowa. Kamar aikin haji suke yi. Yadda yanzu aka ce, naji an ce aikin haji ya kai miliyan 10. Allah shirya 'yan Najeriya, Allah shirya su. Miliyan ɗin da ba ma gaisa da ita a hanya, da ma kana gaisa da miliyan a hanya ne suka ce miliyan 10. Kuma aka je ɗan subsidy ɗin da shugaban ƙasa yake sawa, an ziga shi ya daman 'yan kan ba sa so. Na rasa irin mutanen mu wallahi, na rasa irin mutanen mu. Haka na jin wani shayashin yaro ɗan Bauchi yana surutu cewa an kai malamai 150 duk Ahlus sunna. Shayasha da shi. Irin wannan masu bakin dan yake ta baki da kunu, suna magana inda bai dace ba. Sun yi sun jawo subsidy din ma, da ba da subsidy yana nan, ina jin ba za su abun ba zai kai miliyan 10. To gashi an mai da shi miliyan 10. Sai ga mu zai je wannan. Sai wanda Allah ka kira mu, Allah ka kira mu, ko sun kai miliyan 500, Allah ka samu. Wa yamkuruna wa yamkurullah wallahu khairul makirin. Haka su dinga ƙara kuɗi malam, dalar nan a dinga ƙara ta dan kada talaka ya warwasa. Yasa ga talaka wallahi in yayi dariya ma a dole yake, yaƙi dole yake. Nan wannan gidan man nan na fara-fara na gan shi ɗazu ba kowa duk, ai sun ƙara mai. Sai wanda ya shiga ne bai sani ba. Saboda in baka sha ba kai gaba ka san me zaka tarba, gwara ka sha ka wuce. Wannan masifa malam. In za ka yi aya makaranta sai ka yi lissafi. In za ka je gaida ya kumbu da gwalgwal sai ka yi lissafi. A'a. Wajen aiki sai ka yi lissafi. Ya manka ya za, la ilaha illallah. Sannan ka ji ana zaɓen local government da irin zaɓen yadda ake a Misira, ƙasashen Laraba. Ka ji lokacin Hosni Mubarak, Allah ya kansa ya masa afuwa, 99.9 yake samu a ƙuri'ar Misira gaba ki ɗaya. Saboda dalilin wayo kan ba shi da yan hamayya, 99.9 duk ya cinye ƙuri'ar. To shine mu ma ake mana, in local government ɗin guda 25 ko 24, za a ce 23 naku, ɗaya ne nasu. Sai a zaɓo ta bi AD ce mai ƙarfi a garin ko PDP a bata ɗaya. Ya kamata ce an wuce irin wannan abubuwa. Ya kamata ce an wuce irin wannan abubuwa. Dan kuna taimakawa talakawa ne. Da talaka yana marmasawa, yana jin daɗin rayuwa. Ku je ku yi mulkin. Laraba wannan abin da suka fi mu kenan. Ka je Dubai ka gani. Ka je Kuwait, duk yaro yana da albashi. Ina ruwanka sarki ya ci kuɗin mana, abin da yake ci kana ci.
Ba bambanci, abincin sarki shine abincin talaka, babu, ba bambanci. Ya ka samu su kula cewa gaje ƙasar Turawa kai karatu, ba matsala. Mota kamar shirme a ƙasar Larabawa ne. Ka je Saudiya, ka je ka ga yadda abubuwan yake. Inda kai karatu ka wuce gida, ka wuce mota. Kuma karatu ba ne kuma wannan ya rage nan. Albashi ya ishe ka, za ka sai abin da kake so, ka sa abin da kake so. Kai a Saudiya nan akwai wanda ba kowan kowa ba, ba kowa ba ne, ba kamfani gare shi ba, amma duk bayan wata 6 sai sun canza tsarin kayayyakin gida da kujeru da menene menene. Sai su kai wa kamfanin ya karɓi sakan hannunsu, su cika su ɗauko sababbi. Haka suke wa motoci. Mun yanzu in ka sayi gado ɗaya sai dai ka mutu da shi, inda ba wani babban kuɗi ka samu ba. Tsara mata yiwu irin gadon amaryan na malam mai ƙeyan nan, wanda kamfanin zai karɓe shi ka cika masa karɓar abu, sai a ce maka miliyan 20. To in baki na kasa gane bakin ne yake da alaƙa da yake da hali irin wani ɗabi'a. Mu ba sun sauran ba mutane ba ne. Me yasa baki yake da takura, ake takula al'ummarsa? Me yasa ake matsantawa al'ummarsa? Su Laraban ba sa sake, suna sacewa su ma Laraba, amma talaka an bashi ya samu, bai damu ba. Sarki Salman ko Muhammad ka ta mulkin ka haka bai damu. To mu an takura mu, an matse mu, ƙuri'an ma baka da ita, kotun ma in kaje ba za ka ci ba. So ake sai ka fito da jininka ka ɗaga ƙuri'a nan gaba. Me ka je ka sami inki jininka za ka ɗaga, ko kuma mutane su yi bore ba shi zaɓen ba kuma da kanku akan mulki. To Allah shirye mana su, in kuma ba shirye ba Allah ya mana magani. Malam ya ce wal Qur'anu mamlu'un bi dhikril mala'ika, alqur'ani a cike yake da ambatan mala'iku wa asnafihim, da kuma nau'o'i na mala'iku, wa maratibihim, da matsayinsu. Fataratan yaqrunu Allah ta'ala ismahu bismi, wani lokaci sai Allah ya haɗa sunansa da sunan mala'iku. Wa salatahu bi salatihi, Allah ya haɗa salatin da yake wa annabawa ko yake wa bayan Allah salihai da salatin mala'iku. Wa yudhifuhum ilayhi fi mawadi' tashrif, ya jingina mala'iku, sunan mala'iku zuwa ga sunansa dan sharafi da ɗaukaka. Wa taratan yazkuru haffahum bil arshi wa hamlahum lah, wani sa'in yayi bayani yadda mala'iku suke ɗaukan al'arshi, suke kewa al'arshi. Wa maratibuhum min ad-dunu, yake faɗan bambance bambance su da matsayin su wajen da suke samun kusanci zuwa ga Allah. Wa taratan, wani lokaci kuma ya siffanta su bil ikrami, da cewa mala'iku ne abin karramawa da karamci, wa taqrib, da kusanci, wal ulu, da ɗaukaka, wa tahara, da tsarki, wal quwwa, da ƙarfi, wal ikhlas, da kuma tsarkeniya. To za mu tsaya nan insha Allah, sati mai zuwa za mu ɗauki ayoyin da suke magana akan wannan batu da malamin ambata. Dan tsayin da akwai tambaya da ko biyu sai ai. Alaikum salam. Na'am. Na'am. To, ina jin zan fara ta ƙarshen. Shi idan ka ji an ce Malam Awwalu, wato Muhammad al-Awwal ne shi wannan. Eh, Muhammad al-Awwal ne. Kuma nan ba ya nufin cewa Allah ba ne. Ai faɗin huwal awwal wal akhir nan sifa ce, ba suna ba ne. Eh, wato akwai bayani yadda malaman aqida suke faɗa. Kullu ismin yushtaqu minhu sifa. Duk sunan Ubangiji ana ciro siffa daga ciki. Wala yushtaqu min as-sifati al-isma. Ba a ciro sunan Ubangiji daga cikin siffarsa. Shi za ka ce Abdul Awwal ba ko Abdul Akhir, Abdul Batin, Saboda siffarsa ce. To amma sunan Ubangiji za a ce Abdul Wahid, Abdul Samad, Abdul Rahman, Abdul Rahim. To wannan shine bayani. Sai tambayar da kai ta farko akan Raqib da Atid, akwai fassarar malamai wajen tafsiri kala kala. Akwai wanda suka ce na farko Raqibun Atid siffa ce ta mala'ika ɗaya. Ma yalfizu min qawl illa ladayhi raqibun atid. Mala'ika ne guda ɗaya, raqibun atid. Mai raqib yana muraqaba, kamar da aka sa kyamara tana ɗaukan abu. Atid a hallare yana nan. Ka san mutum yana muraqaba kuma yana nesa daban. Akwai kuma wanda ke muraqaba yana kallon me ake kuma yana a hallare a wajen, yana witnessing, kuma a gabansa aka yi kuma yana gani. Akwai wanda kuma a gabansa aka yi din bayan hankalinsa baya nan. To shi wannan mala'ikan hankalinsa yana nan, yana gani, kuma a gabansa aka yi. Me zai yi? Mutane. Akwai wanda suka ce a guda biyu ne. Wani suka ce ɗaya a dama, ɗaya a hagu, ɗaya raƙibu, ɗaya atidu, suka ce sunayensu ne. Amma wannan gaskiya marjuhi ne, malamai ba su yarda da wannan ba. Akwai wanda kuma zo cikin hadisi cewa mala'iku biyu ne. Idan bawan Allah ya aikin alkhairi, sai mala'ika rubuta aikin lada, sai rubuta bismillah, bawan Allah ne ya yi sallah, ya karanta alƙur'ani, ya zikirci, ya rubuta. Idan ya zunubi, mala'ikan rubuta zunubi yana nan, zai rubuta laifin zunubi, zai rubuta, sai mala'ikan aikin lada ce dan dakata ko zai tuba. To wannan ya fi inganci akan a ce wannan sunansa raqibu, wannan sunansa atidu. Wallahu a'lam. Barakallahu fikum. طيب، أقول قولي هذا، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.